Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta karyo bayan da ƙungiyar malaman makaranta ta Dynamic ta shirya yajin aikin gargaɗi na kwana 3 akan wasu bukatun malaman.
Za su biya duka wani arias arias, kuma sun ɗauki alƙawalin ba za a ƙara samun leti ba cikin biyan albashi. To in suka yi haka nan, muna ganin cikin kashi 100 an samu kashi 50 na biyan bukatunmu.
Ta madalla, za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya sanya hannu a wata takarda ta bayar da umarnin janyewar Amurka daga wasu hukumomin duniya 66. Fadar gwamnatin Amurka ta ce hukumomin da suka hada da 31 na Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki ne saɓanin muradun Amurka.
Other UN organizations affected include those working on
Wakilin BBC ya ce sauran wasu hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da abin ya shafa sun hada da waɗanda ke aikin tsara lafiyar iyali da kula da lafiyar mata da yara da zaman lafiya da kuma kare cin zarafin mata a wajen rikice-rikice. Da yawa daga cikinsu daina aiki ne domin yaƙi da sauyin yanayi da wanzar da zaman lafiya da kuma tsarin dimokuraɗiyya. Magajin garin Minneapolis a Amurka ya yi watsi da bayanan da gwamnatin Trump ta bayar na yadda wani jami'in tsaro na shige da fice na gwamnatin tarayya da ke kama baki ya harbe wata mata a birnin. Jacob Frey ya ce hoton bidiyon yadda lamarin ya faru karara ya saba da bayanan fadar gwamnatin Amurka White House cewa jami'in ya harbi Renee Good ne domin kare kansa. Ɗaruruwan mutane ne suka yi cincirindo domin nuna alhini da Allah wadare a wajen da aka harbe ta, suka kunna kendira tsawon dare. Can a birnin New York ma an gudanar da zanga-zanga. Hoton bidiyo ya nuna yadda jami'in ya harbi matar da rahotanni ke cewa 'yar Amurka ce a lokacin da take ƙoƙarin tserewa a mota, yayin da jami'an shige da ficen ke ƙoƙarin tsayar da ita. Shugaba Trump ya ce Venezuela ta amince ta yi amfani da kuɗin da za a samu daga sayar da manta ta rinka sayan kayan da aka yi a Amurka kawai. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce kayan da za ta rinka saya za su hada da kayan gona da magunguna da kuma na'urori don inganta cibiyoyinta na samar da makamashi. A halin da ake ciki kuma, ministan harkokin cikin gida na Venezuela Diosdado Cabello ya ce mutum 100 ne da suka hada da fararen hula suka mutu a harin da Amurka ta kai ranar Asabar lokacin da ta kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro ta yi gaba da shi zuwa ƙasar ta. Ya ce matar Maduron Cilia Flores ta ma ji rauni a lokacin da sojojin ke kama ta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan makamashi na Ukraine ya ce hare-haren Rasha sun jefa yankunan kudu maso gabashin ƙasar na Dnipropetrovsk da kuma Zaporizhia kusan cikin duhu, ba wutar lantarki kusan gaba ɗaya. Ma'aikatarsa ta ce hare-haren na Rasha akan kayayyakin samar da wuta sun tilasta gudanar da muhimman ayyuka ta hanyar amfani da wasu hanyoyi da aka tanada na samar da wuta kwarya-kwarya. Kafofin watsa labarai na ƙasar su ma sun bayar da rahoton katsewar ruwan famfo da kuma dakatar da zirga-zirgar jirgin ƙasa na cikin birnin Dnipro. Rasha dai ta tsananta kai hare-hare a kan tashoshi da kayayyakin samar da makamashi na Ukraine, musamman ma a lokacin mukumukun sanyi. An shiga rana ta 12 a zanga-zangar gama gari da ake yi kan matsin tattalin arziki a Iran, inda a yanzu take bazuwa daga birane zuwa ƙananan garuruwa na larduna.
Videos on social media verified by the BBC's Persian service.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta da sashen fasha na BBC ya tantance na nuna jami'an tsaro na faman tarwatsa taron, a wasu wuraren ma ta kai suna amfani da bindiga da kuma hayaki mai sa hawaye. Alkalin alkalan ƙasar Gulam Hussein Hussein Ejei ya sake nanata gargaɗin da manyan jami'an ƙasar suka yi cewa ba za a ragwanta wa masu zanga-zangar ba, waɗanda ya kira masu taimaka makiyan Iran, Amurka da Isra'ila. Shugaba Trump ya gargaɗi shugabannin addini da ke mulkin Iran ɗin da su guji musguna masu zanga-zangar ko kuma su game da harin Amurkar. A jiya Laraba gwamnatin Iran ɗin ta fara biyan 'yan ƙasar wani sabon tsarin alawus na wata-wata domin tallafa musu akan hauhawar farashin kayayyaki. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya ce Venezuela za ta sayi kayayyakin buƙatar gaggawa daga Amurka waɗanda suka hada da kayan noma da magunguna ta hanyar amfani da kuɗin da aka samu daga abin da ya kira sabuwar yarjejeniyar mai da ƙasar ta kulla da Washington.
Yarjejeniyar ta ƙunshi har da kamfanonin makamashi na Venezuela, amma har yanzu hukumomin ƙasar ba su tabbatar da hakan ba. A ƙarshen makon da ya gabata ne Amurka dai ta ƙaddamar da hari kan Venezuela tare da hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro, wanda kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu a New York. Ga fassarar rahoton Will Grant.
Wannan sanarwar ta shugaba Trump game da Venezuela za ta iya zama kamar abin mamaki kafin abubuwan da suka faru a ƙarshen makon da ya gabata. Amma yanzu wani ɓangare ne na wata sabuwar alaƙa tsakanin Amurka da Venezuela bayan kawar da Nicolas Maduro. Yanzu Venezuela za ta sayi kayayyakin Amurka ne kawai da kuɗin da aka samu daga sabuwar yarjejeniyar man fetur, kamar yadda Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Ya ƙara da cewa kayayyakin sun ƙunshi kayan noma da magunguna da na'urori na gyara lantarkin Venezuela. Ya kira matakin wanda ya dace. Ko da yake gwamnatin riƙon ƙwarya a Venezuela bata tabbatar da ikirarin na Trump ba. Ko da yake hukumar samar da makamashi ta Venezuela ta tabbatar da cewa akwai tattaunawa da ke gudana da Amurka, yayin da shugaban riko ta Venezuela ta ce ƙofar ƙasar a buɗe take ga duk wani shiri ga ƙasashen biyu da za su amfana. Ministan cikin gida na Venezuela Diosdado Cabello ya ce mutum 100 Amurka ta kashe a farmakin da ta kai, ciki har da tawagar jami'an tsaron da ke gadin Maduro, waɗanda aka yi wa kisan gyalla, kamar yadda ya bayyana. A Colombia kuma ana iya cewa an samu kwanciyar hankali bayan da shugaba Trump da shugaba Gustavo Petro suka gudanar da abin da suka kira tattaunawa ta fahimta mai kuma ma'ana.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Will Grant. To har wa yau akan wannan batu dai, masu sharhi kan siyasar ƙasa da ƙasa na ci gaba da tsokaci kan matakin Donald Trump ɗin na karɓe iko da sayar da ɗanyen man ƙasar ta Venezuela da kuma yunkurin karɓe iko da tsibirin Greenland mallakin ƙasar Denmark. Farfesa Kamilu Sani Fagge malamin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya. Ga kuma abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
Wannan ya nuna cewa daman dalilan da shi Trump ya ba da kawai maye ne fake da agana, ma'ana bukatunsa ba ma na Amerika ba shi ne ya mishi jagora ya sa har ya ɗauki wannan mataki. Domin da bukatun Amerika ne da zai bi ƙa'idoji da dokoki na Amerika da kuma ƙa'idoji da dokoki na ƙasa da ƙasa.
To me wannan yake nunawa kenan ga dokokin ƙasa da ƙasa ko kuma biyayya a gare su?
Na wannan yana nuna gaskiya Amerika yanzu tana take duk dokoki da gadara saboda ƙarfin da take da shi yanzu, kaman wasu ƙasashe masu ƙarfi su ma kaga za su iya yin amfani da wannan su riƙa karya dokokin ƙasa da ƙasa, a kuma kaga Amerika ba za ta samu baki da ce za ta yi magana akan al'amuran ba.
To baya ga haka nan akwai batun wannan yanki na Greenland da ya ce kuma zai yi duk abin da zai yi ciki har da ɗaukar matakin soji ya tabbatar da ya dawo mallakin Amerika.
To wannan duk ya nuna cewa irin wato siyasar Trump ba ruwan shi da dokoki, ba ruwan shi da wata ɗa'a, kawai biyan buƙatar sa ne. Da haka muddin dai ba majalisar Amerika ce ta ɗau mataki a kansa ba, kuma muddin ba Amerikawa ne suka ɗau matakin ƙin amincewa da abubuwan ba, to ta za a ga Trump ya tsillima Amerika a cikin yaƙin ba gaira ba dalili, zai zubar mata da mutuncinta da kimta a idon duniya.
Yanzu kenan ina hukumomin ƙasa da ƙasa irin su Majalisar Ɗinkin Duniya suke akan wannan batu ana waɗannan abubuwa?
To, irin su Majalisar Ɗinkin Duniya dai da dukkan wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa, a ita fa ba wai gwamnati ce ta ƙasa ba wacce za ta tilasta wa ta dole ta bi hukuncin ta farko kenan. Sannan na biyu kuma irin ƙarfin da Amurka take da shi da kuma kujerar hawa naƙi da take da shi, wannan duk zai sa Majalisar Ɗinkin Duniya ba wani tasiri da za ta yi a kan jawa Amurka linzami, illa dai kawai a fito a yi cacar baki a ce an soki al'amarin.
To a ɓangaren batun Greenland ɗin nan, ƙasashen Turai kamar sun ja daga cewa ba za su yarda da wannan matakin na Trump ba. Akwai ma ƙasar da ke cewa wannan zai kawo ƙarshen ƙawancin tsaro na NATO idan Amerika ta ɗauki wannan matakin.
Me wannan yake nunawa a dangantakar Turai da Amerika wadda ake ganin kamar ta ɗan juma ce da ɗan jumai?
Wannan gaskiya alhaki kwikwiyo ne duk ƙananan ƙasashe, wato misali kamar Afirka da Asiya da ina inda ake yi, kaga ƙasashen Turai suna goyon bayan Amerika ko kuma su shiru a kan al'amarin. To yanzu tunda abin ya taɓa su, to kaga yanzu su ma za su ga cewa shi Trump a gaskiya ba ɗan goyo ba ne. To gaskiya idan ya ci gaba da irin wannan zai gurgunta ƙungiyar tsaro ta NATO, domin ƙasashe irin su Denmark da suke ganin abin ya zama musu barazana za su iya fita daga wannan ƙungiya ko kuma su yi sako-sako da goyon bayanta.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. To wasu 'yan Najeriya sun fara mayar da martani bayan sababbin ƙa'idojin da Amurka ta fitar na neman izinin shiga ƙasarta da suka hada da biyan kuɗin jingina daga dala 5,000 zuwa dala 15,000, a wato dala 15,000 kafin a duba buƙatar tasu. Duk da biyan kuɗin ma dai babu tabbacin lalle za a baiwa mutum bizar kamar yadda sharuɗan suka tanada. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya duba mana wannan batun, ga kuma rahotonsa.
Wannan sabuwar doka ta buƙatar biyan kuɗin jingina ta visa da Amurka ta nemi a yi ta shafi masu neman matakin visa B1 da B2 daga ƙasashe da aka gano suna da yawan masu wuce gona da iri a lokacin da aka ba su izinin zama a ƙasar. Najeriya na kan gaba a cikin sama da ƙasashe 20 na Afirka da wannan shirin na gwaji ya shafa. Babbar manufar wannan jinginar kuɗin zai zama linzami domin tabbatar da cewa baƙi 'yan Najeriya sun bi ƙa'idojin zamansu kuma sun bar Amurka kafin izinin zamansu ya ƙare. Za a ƙayyade adadin kuɗin wanda ya kama daga mafi ƙarancin dala 5,000 zuwa mafi girman dala 15,000. Sanarwar dai ta haifar da takaici da fargaba a sassa daban-daban na Najeriya, inda wasu ke cewa kuɗin jinginar ko da za a mai da shi babban kuɗi ne na farko wanda zai zama tarnaƙi ga matafiya masu ƙaramin ƙarfi. Comrade Awal Musa Rafsanjani yana yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasar ta Amurka, ya bayyana takaicinsa da sabon matakin na Amurkan.
Wannan zai shafi mutane da dama waɗanda suke da abin yi a ƙasar Amurka, musamman waɗanda ba su da halin da za su iya biyan wannan kamar maƙudan kuɗaɗe har dala ta Amurka 15,000, wanda wannan kuɗi ya wuce miliyan 20. Kuma ni ina ga cewa wannan tsari zai daɗa bawa waɗanda suke da kuɗin haram damar da za su iya zuwa su biya kono ne, musamman ma waɗanda suke mu'amala da ƙwaya da kuma sace kuɗin gwamnati ba tare da wani shakka ba.
Me kake gani gwamnati za ta yi domin wato daidaita wannan lamari?
To dole ne gwamnatin Najeriya in dai ta damu da 'yan ƙasar ta, saboda dole ne akwai 'yan Najeriya da suke cinikayya a Amerika ko na zuwa meetings, kamar misali neman lafiya ko ilimi da sauransu. Wannan zai tawaye su. Dole ne in dai har gwamnatin Najeriya ta damu da 'yan ƙasar ta, to dole ne ta tashi tsaye ta nemi a kawo sulhu, a kawo matsala akan wannan matsayi na gwamnatin Amurka da ta ɗauka akan Najeriya.
Tuni dai wasu matafiya suka fara tunanin ko tilasta musu soke ko jinkirta tafiye-tafiyensu. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana dalilai guda biyu game da sanya waɗannan ƙa'idojin da aka tsananta. Na farko, bayanan ma'aikatar tsaron cikin gida sun nuna yawan matafiya 'yan Najeriya waɗanda ke wuce gona da iri, wanda ke nuna rashin bin ƙa'idojin visa. Na biyu, sanarwar ta kuma nuna ci gaba da barazanar tsaron ƙasa, inda aka lura cewa wasu ƙasashe ciki har da Najeriya suna da rauni akan waɗanda ake tantancewa. An tsara kuɗin jinginar visa da matafiyi zai bayar a matsayin linzami na kuɗi, wanda idan mutum ya biya kuɗin jinginar tsakanin dala 5,000 zuwa dala 15,000, amma ya karya dokokin shige da fice na Amurka kamar wuce gona da iri na zamansa, za a ƙwace gaba ɗaya kuɗin jinginar kuma ba za a mayar masa ba. Na biyu, za a sanya shi cikin jerin masu karya dokar visa kuma za a iya hana shi shiga Amurka na tsawon shekaru masu yawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe saura minti 15 a can gida ke jihar Taraba da kuma Cancaga a jihar Niger, duka a Najeriya. Za mu iya kawo muku, wato za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.
To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya kan batutuwa na siyasa. To yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya wato Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta yi alkawarin ɗaukar malaman makaranta sama da 11,000 a wannan shekara ta 2026 da biyan dukkanin bashin albashin da malaman ƙasar ke binta da kuma biyan bashin alawus alawus ta hanyar basu filaye ga waɗanda ke buƙatar hakan. Hakan da ya biyo bayan wata tattaunawa ne da aka yi tsakanin gwamnatin da ƙungiyoyin ƙwadago na malaman makaranta bayan da suka ayyana yajin aiki na kwanaki 3 farawa daga jiya Laraba. Ga rahoton Cima Yusufu.
Biyo bayan sanarwar yajin aikin na sa'o'i 72 da ƙungiyoyin masu fafutuka na ilimi da horaswa DSSAF Dynamic suka yi da yammacin ranar Talata, an fara tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin, inda aka cimma matsaya kan ɗaukar malamai 11,015, biyan basussukan da ake bi da kuma sama ma malaman hilaye ga masu so. Ƙungiyoyin sun yi maraba da wannan matsaya da aka samu. Lauli Isufu shine sakataren ƙungiyar malamai ta ƙasa Sanan, mamba a ƙawancen na Dynamic, ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Za su biya duka wani arias arias, kuma sun ɗauki alƙawalin ba za a ƙara samun leti ba cikin biyan albashi. To in suka yi haka nan, muna ganin cikin kashi 100 an samu kashi 50 na biyan bukatunmu. Na biyu shine kuma ɗaukar malaman makaranta 'yan kwantaragi a Medas ne wanda gwamnati ya ɗauka mana alkawali tun 10 ga watan Juin na 2025. Shi ma lalle sun ba mu tabbacin da cikin wannan sati za a yaddo takarda da za a wara wannan aiki.
Sai dai a cewar ƙawancen na Dynamic, za su fara tuntuɓar mambobinsu cikin gaggawa don jin matsayarsu game da waɗannan abubuwa da ke faruwa tare da tantance matakin da ya dace game da yajin aikin da ke gudana. Sai dai kuma za su ci gaba da yajin aikin kamar yadda Abdulrahman Kulbali na Dynamic Zandar ya shaida mana.
Sai mun ga niyyar gwamnatin dangance da abin da ta faɗi, za ta cika alkawali ko kuma za ta mumu irin waccan maganar da ta yi, muka yi ta jira, muka yi ta jira, sai da muka kai daga hannuwa da kwanan aka kira mu teburin shawara. Shi ko bai kamata ba aka ce kamar mai tarkon tsuntsu ba daga hannu. Gwamnati bai kamata ba in akwai matsala na ta ƙyale, a'a, in akwai ta a kirawo a zo a zamna, dan in muka riƙe su ma suka riƙe, kenan lakwalci za ta tabarbare.
Sai dai Jariri Lafo, sakataren ƙungiyar malaman sakandare mamba a ƙawancen Dynamic, fata yi na ganin ɓangarorin biyu sun fahimci juna don ci gaban karatu a ƙasar.
Muna dai fatan da Allah sa mu gane ma juna da mu da gwamnati ɗin, tunda ba mu da wata ƙasa ko ƙasarmu. Mushannin makarantu sun tagayyara sosai, suna cikin fatara, suna cikin talauci. Shi kuma wanda ta kamata a ce ya ba su ƙwarin gwiwa, ya goya musu baya, shine gwamnati.
Su ma a nasu ɓangare masu fafutukar kare martabar ilimi a ƙasar irin su Muhammad Murtala kokawa suka yi da wannan yanayi da fannin ilimin ya shiga ciki.
Bai kamata ba a wannan yanayi da muke ciki na refondation a ce yau kuma mun samu wata ɓaraka tsakanin gwamnati da ma'aikatu. Wannan abun ashe ne. Kenan bai kamata ba yau a wayi gari ana cikin wannan yanayi.
Ƙawancen ƙungiyoyin na Dynamic ya sake jaddada ƙudurinsa na yin aiki ta hanyar tattaunawa da mutunta alƙawuran juna don samar da ci gaban tsarin ilimi a ƙasar. Ita ma kuma a nata ɓangare gwamnati ta ba malaman tabbacin cewa a shirye take wajen aiwatar da waɗannan shawarwari kamar yadda ya dace domin amfanin ɗalibai, malamai da kuma ƙasa baki ɗaya.
To a gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoto.